Ka kiyaye bakinka in dai kana son ka samu cin nasara a rayuwa. Duk wanda ya kasa kiyaye bakin shi, ya kasa sama bakin shi linzami, yake sakin bakin shi yana magana lokacin da ya so, yake faɗan duk abin da ya so, to yana cikin matsala. In dai kana son ka samu cin nasara, sai ka koyi kiyaye bakinka, sai ka koyi yin shiru a lokacin da kake son ka yi magana, sai ka koyi yin shiru lokacin da wasu suke so su ji me zaka ce. Ka rinka yin magana lokacin da ya dace da lokacin da ake da buƙatar yin magana, ba wai lokacin da ka ga dama ba. Baki yana kai mutum zuwa ga halaka, baki shi ke yanka wuya. Duk wanda ya iya kiyaye bakin shi, ya iya yin shiru a lokacin da ya dace kuma ya yi magana a lokacin da ya dace, to wannan ya ɗauki hanyar cin nasara. Babu wanda ya taɓa cin nasara kuma yana da surutu. Yawan surutu matsala ne, yawan magana matsala ne, yawan sake baki matsala ne. Duk wanda kaga ya ci nasara, to ya koyi kiyaye bakin shi ne. Saboda haka idan kana son ka samu cin nasara, ka iya kiyaye bakinka. Idan kana son ka samu cin nasara, ka koyi yin shiru. Idan kana son ka samu cin nasara, to ka zama mutum mai yawan shiru sannan kuma mai ƙarancin magana. Allahumma barik.